Wannan ke cewa, shin malam, ko ya halatta wanda ke wata mazhaba ya bi hukuncin wata mazhaba wanda ya saba wa tashi mazhaba, ko dole sai hukuncin tashin mazhaba kawai zai bi, ko da yana son ya warware wata matsala wadda mazhabar da yake bi ta tsaurara akan wannan hukuncin, sai ya ɗauki wani hukunci na wata mazhaba da ta sauƙaƙa akan wannan hukuncin?
Yana baya wajaba ka bi kowace mazhaba, ba wajibi ba ne cewa dole sai mazhaba kaza. Ana gani misali yanzu mazhaban Malikiya muke yi, abin da mazhaban Malikiya wanda muke ta nan wadda ake a Afirka maso yamma mafi yawa ba a aza hannun dama bisa ga hagu cikin sallah. To ba a cewa ga hadisi ya inganta annabi yana aza hannun dama bisa hagu ka ce mazhaban Malikiya za ka bi. Mazhaban Malikiya ba a yin azumin sitta Shawwal, kuma ga ya inganta annabi ya faɗi falalatai ga wanda ya azumin sitta Shawwal. Mazhaban Malikiya ba a jalsatul istiraha, kuma ga hadisai sun inganta daga sahabbai 14 ko fiye cewa annabi sallallahu alaihi yana jalsatul istiraha. A mazhabar wani kaza ba a kaza, a mazhabar Abu Hanifa ba a ɗaga hannaye wajen kabbara bayan an yi kabbara harama. Ga hadisi ya inganta Bukhari da Muslim, hadisi Abdullahi bin Umar, annabi yana kabbara idan zai je ruku'i, yana kabbara idan ya ɗauko ruku'i, yana kabbara idan ya tashi raka'a bayan ya gama raka'a ta biyu. A mazhabar wani ba a kaza, amma kaza baya wajaba sai ka bi mazhaba guda. Yana abin da yake wajaba ka bi shine annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ranar lahira ana tambayar mu ma za ajabtumul mursalina, mi kuka an samu manzanni? Ba a tambaye ku mi kuka an samu fuqaha'u, mi kuka an samu mazhaba kaza. Ranar lahira Allah ba zai tambaye ka kowace mazhaba ka bi ko baka bi ba, amma zai tambaye ka ka bi annabi ko baka bi annabi ba. Akwai tambayar da ya cewa idan mazhabar ka ta tsananta ka je wata mazhaba, abin da ɗaya baya halarta shine in kana biyan mazhaba kaza, ba kuma illa ba ne. Abu na biyu shine ba illa ba ne a bi mazhaba. Haka don mutum yana biyan mazhaban Malikiya, don mutum yana biyan mazhaban Shafi'iyya akan takalidi yake, bai isa sanin dalili ba, bai sanin hukunci ba, yana halarta. Dama wanda ya fara ya fara akan mazhaba, sannan in ya girma ya fara sanin dalili, ya bi dalili, wannan shine yafi. Amma abin da ya faɗi na ka bi rukhsa a mazhaba kaza, an ce abu kaza yana da sauƙi sai ka bi shi. A mazhaba kaza kana biyar ba dalili kake biya ba, yanzu abu mai sauƙi kake biya, ka kamo wannan mazhaba, ka kama a Malikiya an ce ana cin kare, don haka sai ka kamo kana son ka ci naman kare sai ka ci. A Shafi'iyya an ce mutum yana iya auren ɗiya ta zina sai ka auro. A mazhaba kaza, a mazhaba Abu Hanifa an ce idan giya bata sa maye ba, nabi ana iya shan nabi, ka je ka ɗauko. To irin wannan shine baya halatta. Shike ce malamai suke cewa man tatabba'a rukhasal ulama tazandaka, duk wanda ya kan dinga bin saukin malamai kawai ya ɗauki wannan mazhaba ya biyo ya ɗauki kaza, wannan mazhaba ya biyo kaza ya haɗa, to zai zama zindiki. Za a iya sallah babu Fatiha, za a ɗau kaza, sai a ɗauko maka mazhaba Abu Hanifa an ce Fatiha ba dole bace, za ka iya karanta tasbihi. Mazhaban wani an ce kaza ba wajibi, sai a haɗa maka wata sallah mai sauƙi wadda ke gaba ɗaya babu ta. A kowace mazhaba babu ta, a cikin hadisi babu ta, amma yadda aka yi shine an ɗauko sauƙin waccan mazhaba, an ɗauko sauƙin wannan mazhaba, wannan baya halatta. Shi aka ce marukhsa ta mazhabobi ba a biya, sai dai ka tsaya ga mazhaba ɗaya ko kuma ya kasance ka dalili, ka bi nan ne domin akwai dalili, ba domin ya fi sauƙi ba. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa Allah ƙara mu malam lafiya, imani, ilimi da kuma tsoron Allah. Amin. Mata ya daɗi addu'an nan. Dan Allah malam, ko ya inganta yin addu'ar tsari daga sheɗan lokacin fara sallah?
Eh mana, annabi sallallahu alaihi yana addu'o'i daban-daban kafin ya fara sallah. Cikin su akwai wacce tafi inganta ta wadda ke Bukhari da Muslim daga hadisi Abu Huraira, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama naqqaita ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wal thalji wal barad. Akwai wasu da yawa, subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka. Akwai sabanin wannan, akwai wajen addu'a kala kala 13 wa'anda annabi sallallahu alaihi yake karantawa, dukkanin su neman tsari ne kafin a fara sallah. Sannan bayan haka duk ya karanta sai ya fara a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi Bismillahir rahmanir rahim. Watan kuma karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim. Don haka annabi na neman tsari kafin karanta Qur'ani a sallah. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan ke cewa malam, mijina ne ya ce kar na ƙara shafa wani mai, kuma idan na ƙara shafa shi ba shi ba ni, sai na sayi wani daban na shafa. Malam, dan Allah ina son amin ƙarin bayani.
Eh, hakan da ki yayi daidai, sai ki sai wani daban ki shafa, shine kin wa mijinki ladabi da biyayya. In ya ce kake koma shafa wani mai, to kake koma shafa wannan mai, sai ki shafa wanda yake so ki shafa, in dai ba na bleaching ne yake son ki shafa ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan ke cewa idan mace mijinta ya rasu, idan ta shiga kubli, da ina da ina ya halarta ta fita?
Idan mijinta ya rasu, in ta shiga takaba take nufi?
Ai, ta fara shiga ta kaba.
Idan mace tana takaba ba ta zuwa ko ina, gidan mijinta za ta tsaya ta yi takaba sai in akwai lalurar fita. Misali, in lalurar fita ta kama ba ta da lafiya, ana iya kai ta asibiti. Wani ɗan uwanta na jini baya da lafiya, tana iya zuwa ganin marar lafiya. Wani abu da ya kama na uzuri na lalura yana iya tafiya. Haka idan ba ta da abincin ci, an cilasta dole sai ta je waje za ta samu abinci. Misali babu abinci, mijinta bai mutu ya ban mata abincin da za ta iya ci ba, yana halatta ta je ta samu abinci. Wata mata ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ta kaba, ina so in fita gona ta, domin Annabi ya ce ki fita gonarki, zai yi a amfana da ke, ki ciyar da miskini, ki sadaka. Don haka misali yau aikin gwamnati take yi, a ma'aikatar da take ba su da fahimta, ba su suna cewa lalle sai ta fito. Wannan yana cikin falala da fa'ida ta jihar Sokoto, idan mace mijinta ya rasu ana bata wannan lokaci a ce ba sai ta zo ba. To kila university take, lokacin jarabawa ne, lokacin kaza ne, irin haka yana halatta ta fita, uzuri ne, lalura ne, yana halatta ta fita. Amma in ba haka ba, to gida take tabbata, a cikin gida ake ta kaba. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan ke cewa na sha azumi biyu a farkon azumi, a rana ta uku ni ma na ɗauki azumin bayan na yi tsalki. To Ramadan 20 ga watan Ramadan azumi sai na ji jinin ya dawo min mai ƙarfi, har yanzu bai ɗauke ba. Na sha azumi 6, shin zan iya shan magani na tsayar da shi don na samu ibada sosai malam?
Na farko ba dole sai kin sha magani ba, Allah ya san lalurar da ya aza miki. Don haka shan magani domin a tsaida haila ba dole ba ne, ba wani abin falala ba ne. Amma malamai suna cewa yana halasta a yi idan an tabbata bai cutar suwa. Idan likita ya tabbata wannan shan maganin zaki ba zai cutar da ke ba, to yana halatta ki sha maganin domin hailar ta tsaya ki ci gaba da azumi. Haka wata ta yi aikin hajji tana son ta ci gaba da ɗawafin ta na nafila, tana son ta yi ɗawaful wada, haka wadda ga irin yanzu ga azumi, haka a wasu lokuta da yake kamawa kina so ki tsaye da haila don wani abu, yana halatta. Amma ki san baki da zunubi wannan azumin da kika aje zuwa yanzu, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da takawa. Malam, mace ce mijinta ya rasu, shi yana Najeriya ita kuma tana Saudiya. To malam, ko ta samu a lokacin takabar ta je neman kuɗi?
Neman kuɗi a'a, amma neman abinci eh. Neman kuɗi yanzu kina son wani takassur ƙarawa ne, za ki je ki buɗe shagon ki a yi ta hididi ma ba daidai ba ne. Ai musulunci da ya sa wannan takaban, ya sa wannan takaban ne domin tausayawa ma. Ki ji halin da mijin ke ciki. Wa zai so a ce baban shi ne kike aure ya rasu shekaran jiya, yau kina kasuwa kina ta hidindimunki? Kin ga wannan babu kyawu. Don haka neman kuɗi a'a, amma neman abinci da in baki fi ki samu ba za ki samu abinci ba, wannan yana halatta, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa meye matsayin karanta basmala kafin karanta Fatiha da sura a cikin sallah?
Karanta basmala kafin karanta Fatiha ya tabbata Annabi sallallahu alaihi yana yi, sai dai bai inganta yana bayyanawa ba. A wasu riwayoyi ya inganta yana bayyana, haka babu matsala don wata an bayyana. Mafi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar ba su bayyana Fatiha kamar yadda ba su bayyana bismillah, kamar yadda hadisin Anas ya nuna cewa yayi sallah bayan su kuma bai ji suna bayyana Bismillahir rahmanir rahim ba. Don haka ana karanta basmala kafin Fatiha, amma ba sai an bayyana ba. Kafin sura fa, inda mazhabar Shafi'iyya dole sai an karanta basmala kafin sura, domin su suna cewa Fatiha bismillah aya ce cikin Fatiha, kuma dole ne a karanta ta farkon kowace sura. In mutum ya bayyana bismillah farkon sura bai yi laifi ba, wallahu ta'ala alam.
Malam, mai wannan tambaya na ƙarshe ke cewa malam, ina jin sauran gidajen rediyo da masu sallama daban-daban suna cewa idan mace ta yi sallama su ce wa alaikis salam, idan namiji ya yi sallama wa alaikas salam. Malam, shin meye bambanci akan haka?
Bambanci lamiri ne kawai na alaikis salam lamiri ne na mace, wannan Hausa ne. Ki ka yana inda Hausa ta aro Larabci. Na samu wani malamin nahawu yana koyar da Alfiyatu ibn Malik a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce Hausa Larabci ne da sa a grammar sai ya koma Hausa. Yanzu misali ya aka ce in za a sa ya unnida ba a sa lamirin ka, sai a ce ya anta, amma ba a cewa ya ka. Amma da an ce ya ka ya koma Hausa. Kawai ya saba ka'idar nahawu ne da Larabci sai ya koma Hausa. Ya ki maimakon ya anti sai ya koma ya ki, sai ya koma Hausa. Don haka wannan kawai shine da kasa ana cewa ka ki, shine sai ce wa alaikas salamu wa alaikis salamu. Malamai suna ganin cewa ana iya sarrafa sallama a yi mukhataban mutane wa alaikas salamu wa alaikis salam. Wasu na ganin tauqifi ne haka yake wa alaikumus salam, amma kauli mafi inganci ana iya sarrafa shi ana cewa wa alaikis salamu wa alaikas salam. Insha Allah dukkanin shi daidai ne.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.